Kuma an yi bikin buɗe masallacin Juma'a wanda ya yi sadaukar da shi ga mahaifinsa. Muna godiya ga Allah ya nuna mana wannan rana mai daraja, mai ɗimbin tarihi, wanda ba za mu taɓa manta da ita mu magoya bayan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma duk mutumin da yake kishi ya san wannan abu ne aka yi shi akan tsari. Kuma masallaci, mu a ɓangaren mu na musulunci, duk mutumin da ya gina masallaci sai ya sadaukar da shi ga al'umma su dinga yin sallah, to babu abin da zaka ce da shi sai dai mai addu'a. Kuma duk mutumin da ya zo da Ubangiji, to wannan ladan bai san iyakacin ina zai bibiye shi ba. Zuri'arsa gaba ɗaya tun daga 'ya'ya, jikoki, har ta taɓa kunne. Mu yi wa Allah godiya. Kuma wannan abubuwa da suka tunkaro mu na zaɓe da muke ta addu'a, Ubangiji Allah ka fi mu sanin abin da yake daidai. Kuma wannan tsari da muka ɗauko na wannan sabuwar jam'iyya, Allah kai muka dogara, kai ka ba mu a baya, yanzu ma kai gunka muke roƙo. Kuma Allah da za ka yi mana, ba wayen mu ba dabaran mu. Kuma waɗannan mutane da suke nema da ciwo su lalata wannan jiha da ƙasa gaba ɗaya sun kashe ta, muna roƙonka Allah ka kwato mana wannan mulkin a hannun waɗannan mutanen azzalumai, ka da shi wani hannun mutane masu mutunci, masu daraja, masu kishin 'ya'yan talaka da ci gaban gari. Domin mun gani a baya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki mutane waɗanda ba 'ya'yan kowa ba ya mai da su mutane. Ya ɗauki nauyin karatunsu, wasu ya ɗauki nauyin harkar lafiyarsu, duk dai abin da ya kamata na arziki ya yi. Mu wannan wani musamman ni a mazaɓa ta Taɓa Shekara, karamar kuma zan iya faɗar aƙalla mutum 15 wanda iya mazaɓa ta kawai wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauke su ya kai su ƙasashen daban-daban wanda suka ƙaro karatu, wanda suna nan ana gwagwarmaya da su ana amfana. Wanda ni na san akwai wanda babansa ko nan Sa'adatu ba zai ɗaukar nauyin karatu. Kuma Injiniya da ya ɗauke ya kai Toki, ya je yanzu shine kusan mataimakin ya zan kusa a Poli. To kaga duk irin wannan abu muna kalla muna jin daɗi, domin layi dai kake kai aka yi abin arziki dole ka ji daɗi. Yau in abin kuskure aka yi ko na rashin daidai, dole wannan abin sai ya taɓa ka. Shi yasa mu tsari ba sai lalle an wa kowa ba, amma in kana kan tsari, ai abin arziki, ai abin daraja, ai abin mutunci, gobe kai ma zai zo kanka ko zai zo kan wani naka ko ya'ya ka ko jikoki. Shi yasa kullum tsarin nan mu ba gudu ba ja da muna na kan tsarin. Kuma zaɓe da yake tunkaro mu, Allah da za mu ci zaɓen mu ba wata hamayya. Mutanen da suke ganin kamar ko za su yi wani abu a wannan zaɓen, Ubangiji Allah ka toshe basirar su. Duk wani shiri da suke yi, Allah ka rubuta shi. Suna na Alai Dawo Masa Ban Shekara, ni ne sakataren wannan jam'iyya na mazaɓar Shekara gaba ɗaya. Kuma ni ne jagoran matasa na garin Shekara gaba ɗaya. Da ƙarshe akwai mai girma jagoran mu Garban Shekara, da ya sa kunya yadda yake tiritiri da wannan jam'iyya da kuɗin aljihunsa da lafiyarsa da lokacinsa. Ubangiji Allah ya ƙara dafa mu, kuma Allah ka ba mu nasara. Muna wa addu'a duk ɗan takarkarin mu, tun da kan Injiniya Dr. Rabi'u shugaban ƙasa har kan ɗan majalisar mu na tarayya, duka na ko local government na jihohi gaba ɗaya. Ubangiji muna roƙon ka Allah, kai kai mana a baya, kuma kai za ka yi mana. Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, Allah ka jishe mu alheri.
Muna godiya ƙwarai da gaske.